Ka danna alamar subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim.
صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu ko kuma wannan sabon fili namu wanda muke karɓar girma limamin masallacin ƙasa, Sayyidi Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, wanda zai gabatar mana da lakca ta musamman akan hukuncin ɓatancin janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A tare da ni akwai mai girma Profesa. Profesa, muna maka barka da zuwa.
Barkanmu dai, akramakumullah.
Tare da ni akwai shugaban sashen shirye-shirye na wannan gidan rediyo namu Nasara mai albarka, shi ne Alhaji Abubakar Adamu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Jama'a masu sauraron mu ko masu kallon mu, muna cikin wani yanayi ne da ya faru a cikin wayannan satuttuka na mutane da suka fi ɓatanci ga janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Profesa, ba sabon abu ne a gurin shi, da mu da muka tare da shi sama da shekara 30 ba mu kai wannan ba. Ƙasashen da muka rayu mun san Profesa yana da ƙoƙarin rubutu tun daga mujallu da suke ƙasashen Larabawa irin su Wa'il Islam, su Tauhid, su Manar Islam, su Mumbar Islam. Tun daga ƙuruciya ya saba rubutu da kuma matakai da samari suka ɗauka da kuma abubuwan da yake faruwa kan social media da kuma karatuka da ka bayar da tambihin da kai wa mutane a koma Kitabu Shifa. Menene muke so mai girma Farfesa ka ƙara mana bayani a kai domin wa'ayi, don mutane su ƙara fahimtar menene hakkin manzon Allah sallallahu alaihi tare da mu da kuma kare janibinsa da kuma karin ahalinsa. Tafadhal ya Maulana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Da farko dai ina farawa da yi wa dukkan al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya jaje da hali da muka tsinci kanmu, a halin da ba mu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bari ya ƙara maimaituwa a cikin rayuwarmu. A duk da kawaici da karamci da yafewa da kawar da kai na al'umman musulmi wanda suka shahara da shi, wanda ko maƙiyansu zai masu wannan shaidan, balle masoyinsu ko balle abokinsu. A duk irin tsokanar da za a yi masu, suna iya ƙoƙari su ga sun kawar da kai. Ana masu abubuwa da yawa, har ma mai yin ya ɗauka ko dai matattu ne saboda yadda ba su kulawa, ko a'a, ko ba su san ana yin masu ba ne. To amma kuma duk inda ake maganan wato ɗaukaka zaman lafiya da fahimtar juna da kyakkyawar zamantakewa, duk inda ake buga misali a cikin waɗannan abubuwan, to lallai al'ummar musulmi su ne na farko a cikin waɗannan. Abin baƙin ciki, abin tausayi da muka tsinci kanmu a wani yanayi da wasu ba su da wani ƙoƙari, sai su ga ya za su tsokali, ya za su jawo abin da zai tada zaune tsaye, abin da zai tayar da hankalin al'ummar musulmi, ya fitar da su daga tawazun ɗinsu. A dukkan abubuwan da ake wa al'ummar musulmi a wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya, suna da matuƙan kawaici kamar yadda na faɗi da kau da kai. Amma ba a san cewa akwai wani waje da ba za a iya taɓa masu ba, akwai wani waje da ba za su iya jurewa. In ka ga an taɓa wannan wajen ka ji shiru, to babu sauran musulmi mai numfashi a bayan ƙasa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukkan musulmi, dukkansu suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda suke son kawunansu, fiye da yadda suke son iyayensu, fiye da yadda suke son ‘ya'yansu, fiye da yadda suke son ahalinsu. Da haka ba zai yoyu, ba zai yoyu idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, addinin musulunci ya yi maka umarni kai daf'u sa'il, wato idan mutum ya kawo ta'addanci akan dukiyanka ka kare shi. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma ya nemi maka ta'addanci, ya ce zai yaƙe ka, ya ce ka yaƙe shi, ka kashe shi. In ka kashe shi, shi ya zama ɗan wuta, in kai ya shahadantar da kai, ka zama ɗan aljanna dan kare dukiyarka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya same shi ya ce yana ganin idan ya zo ya sami mutum yana lalata da matarsa, duk da akwai alƙali, akwai shari'a, zai iya kama shi ya kai shi wajen shari'a. Ya ce amma sai na fusata na kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, ya tafiyar da jininsa a banza. Ashe kaga akwai wasu yanayuka, duk da akwai doka, amma akwai wasu yanayuka da idan aka kai mutane bango, to kar a yi mamakin matakin da za su iya ɗauka. To fa wani daf'u sa'il, wani daf'u kore mutumin da aka samu yana faɗa wa iyalin mutum da dukkan wani abu, sallallahu musulmi yana kallo. Da haka muna wa kanmu jaje, muna wa kanmu jaje da wani farko ma tukuna akwai capital punishment din akan irin sai bayan sun aiwatar da abin da suka aiwatar, sannan aka jima gaba ɗaya abin da yake faruwa. To amma dai matukan aka ji irin wannan, tun farko dai a ƙara ƙoƙari wajen tarbiyyantar al'umma kan girmama janibin da abokan zaman su ke girmamawa. In ka zo cikin al'umma kana rayuwa tare da su, to ka san menene yake da girma a wajen su, ka girmama musu wannan abin. Ka san menene muƙaddasat ɗinsu, ka san menene abu iyakokansu, kar ka tsallaka musu wannan iyakokan. Wannan wajibi ne da ya wajaba iyaye su koya wa 'ya'ya a cikin gidajensu, malamai su koya wa ɗalibai a cikin makarantunsu. Alhamdulillahi, a janibin al'ummar musulmi zan ce iyakan abin da na sani, Allah ne kuma fi sanin sabanin wannan, akwai nasara sosai. Da wahala kaga musulmai suna ƙoƙarin tsokana na wani abu da abokan zamansu suke girmamawa a addinance.
A wannan gaba, Professor, misali ga ɓangaren mahukunta ɗin dai, galibi wasu lokutan za ka ga idan abu ya faru, ko da ita niyyar mahukunta akwai niyyar hukuncin, jan ƙafa da hukunce-hukuncen da tsarin da ake bi zuwa wanzar da hukunci yakan taka muhimmiyar rawa cikin zukatan mabiya su fara nuna rashin gamsuwa da salon da ake bi, musamman a fagen shari'a.
To wannan gaskiya ne. Sannan tun farko ma tukuna akwai capital punishment din akan irin wannan a cikin dokan ƙasarmu. Amma abin da ake so a gane, dokan ƙasarmu nan fa doka ne da mutane suka zauna suka shirya shi. Kuma doka ne da manufansa a sami zaman lafiya, a sami yalwan arziki, a sami ci gaba na al'umma. To idan aka gane abin da zai kawo zaman lafiya ɗin nan da yalwan arziki da kyakkyawan zamantakewa shine ya zama idan mutum ya yi irin wannan, a samar da irin wannan dokan da za ta haifar da, yanzu da ake so a samar da gyara a cikin harkan zaɓe da sauransu, ba an samar cikin ƙanƙanin lokaci ba? To harkan zaɓe ya kai muhimmancin harkan addinin al'umma ne? Saboda haka muna ganin cewa ya kamata masu hukunci su gaggauta samar da dokoki wanda za su yi wa mutane birki, za su yi wa mutane iyaka.
Sha take na magani take.
Yawwa, akan irin waɗannan ta'addanci. Idan ba haka ba, za a kama mutane ne, ƙungiyoyin haƙƙin bil'adama ne ko menene ake kiransu, su zo su yi ta turanci, lauyoyin kare haƙƙin menene wanda mutane su zo su yi ta maganganu, a yi ta jan abubuwa kamar yadda ka sani. Ƙasashe, international community su shigo da irin nasu dogon turancin. Saboda haka muhimmin abu shine a samar da dokokin, a san girman haɗarin wannan abin.
Amma Farfesa, kenan wannan galibin mahukuntan nan suna ɗaukan shawarwari daga gare ku. Cikin godiyar Ubangiji da ni'imar da Allah ya yi da
Da ake takawa da kuma yadda ake da dama ganin wane ko shugaban ƙasa kake son gani, wala Allah ko a daren yau zai gano a gurinka.
Wai ganin shugaban ƙasa ba
Misali, wala Allah, misali, a la'akari cikin godiyar Ubangiji. Ku ɗin ma kun faɗo cikin waɗanda ake
Ni ma fa ina cikin talakawan kafa.
Ai kai ba raw material ba ne.
Ni na cikin raw material.
Kai kenan farfesa, ku ɗin kankin kanku akwai masu zargin kamar ba ku fiya kusantar mahukuntan nan ba sai irin wannan abu ya ɓaci.
To za a iya cewa haka, za a iya cewa ba haka ba. Lallai ni ina wa da dama daga mahukunta uzuri. Uzurin da nake masu shine inda suka sami kansu suna yanayi mai wahala ƙwarai da gaske, wanda yake ba na zaton in ni ne a wajensu zan iya fiye da abin da suke. Ina fatan Allah ya taimake ni inda misali zan kasance in yi. To, kuma shi ita shawara ana bayar da ita. To amma ka san yanayin ƙasar da muke zaune, al'ummu ne mabambanta da fahimta mabambanta. Saboda constitution ɗin ƙasarmu, to amma kasancewan irin gamayyan da muke, wasu abubuwan dole Sai an bi a hankali.
sai an ba hankali.
Da haka gaskiya muna wa wasu daga cikin jagorori uzuri a cikin yanayin da suka sami kansu, kuma mun san wasu suna ƙoƙari domin ganin an samar da wannan. Kuma daga cikin matsalolin har da ƙarancin ilimin addini.
Gaskiya.
Da yawa ba su san girman ma irin wannan laifuffukan ba. Da yawa daga cikin abokan zamanmu sun ɗauka za a iya jokes Wasa da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da wannan.
Ba su san cewa mu a addinin mu wannan waje ne da ba a No go zone ba.
No go zone.
Ba su sani ba wasunsu. To kaga duka wannan dai yana buƙatar ilmantarwa da ƙara faɗakarwa. Sannan kuma akwai wani makirci a ƙarƙashin ƙasa na ƙoƙarin addini a mai da shi light, watan abu ba wani abu mare nauyi, tafe, a mai da shi abu mare muhimmanci cikin zukatan al'umma. To daga cikin wannan ƙoƙarin, wannan makircin na duniya, ban so in ce na wasu al'umma mu'ayyan, amma dai makirci ce ta duniya na ƙoƙarin sai an mai da addini koma baya, an mai da addini baya da irin wannan girman da kadasan a cikin zukatan mutane.
Kamar makircin Yahudi
Saboda haka yanzu in kana ma irin wannan matakai da muke bi da irin maganganu da ake ji daga wajenmu, sai a riƙa ganin a'a, wannan mun zama masu tsatsauran ra'ayin addini, mun zama masu marasu tolerance, mun zama fanatics, mun zama haka dai sunaye kala-kala. To kowane suna dai za a kira mu, in dai abu ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna maraba da wannan sunan in dai cikin kare janabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Muna so mu gane cewar a zamanin da, shekaru 40, 60, makarantun allo na allo ne kamar wanda muke ce mishi katati, suna ƙoƙarin koyar da yara, nuna musu muhimmancin salatin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shin menene kusurin malamai a yanzu wurin nuna wa yara irin wannan abin har ya zama cewa kamar inda ka faɗa ana ɗaukan wannan janibin da wasa?
To, a nan zan iya kai haƙuri, akramakallah, zan iya cewa wannan tambayan ta fita daga itar ɗin maganan da muke yi. Domin a su fa mutanen nan, mu yanzu ma in da muna zaton mutane al'umman ƙasa suna ɗaukar lamarin manzon Allah sun yi rauni, da muna zaton kamar an yi bacci, mun gane a farke suke. Saboda haka gaskiya al'umma ba su yi kusuri ba, ba su yi kusuri ba dukkan al'umman ƙasa. Kuma ina ce duka al'umman ƙasa, ta nan nima kunni na yana jin abin da kunnin wasu ba sa ji. Saboda haka dukkan al'umman ƙasa zan iya cewa an sami gamayya cewa nan wajen ba mu yadda a zo mana ba, daga manya zuwa ƙanana. Saboda haka gaskiya ne, za a iya cewa abubuwan da ake samu a da na nau'o'in karantarwa da sauransu don ƙara shauƙi da soyayya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a iya cewa ba yanzu ba kaman da ba saboda yanayin zamani. To amma dai yanzu ɗin ma mun gane al'umma tana nan da alkhairi. Idan za a taɓa mata wannan wajen, to za ko a ga fushinta. Na.
Akwai yanayi da kuke samun kai, wala Allah ko taro na ƙasa-ƙasa haka, a ce mahukunta sun kira dukkanin ɓangarorin shehinnan waɗannan addinai ana tattaunawa.
Shin ire-iren wannan lokutan da kuke samu, kuna samun damar tuntuɓar junanku, misali ya kasance an samu wani layi da ku za ku sanar da shehunansu cewar wannan janibin namu ne? Su ma duk da dai dama musulunci ya zo da abin ma nasa janibin ma akwai inda musulunci yake karewa, kuma duk musulmi ya ɗauki misali Annabi Isa.
Wallahi komai a rubuce da a baki da tarurruka ana yi ko da yaushe ana cikinsu. Kuma a magana duka wannan ana yi. To amma yawancin ana samun matsala lokacin da aka zo aiwatarwa. Kuma musamman ana samun matsala daga mutane wanda suke ƙasa. Don ko a wannan in ka lura, alhamdulillahi, in ka bi za ka ga da dama daga 'yan uwanmu, abokan zamanmu, Kirista jagorori, wasunsu jagororin siyasa, wasunsu jagororin addini, sun fito sun nuna, sun yi shaja'an fitowa su nuna cewa lallai fa an yi wa musulmai ba daidai ba. Lallai an ƙetara wa musulmai Iyakokansu.
iyakarsu.
Lallai an tsokano su, an harbe su a zuciyansu. Da yawa daga jagororin Kirista wanda muna musu godiya, muna kuma yabawa da yadda suka tsaya tare da gaskiya, suka yi nuni zuwa ga wannan muhimmin nukta wanda yake wuri ne da an kula wa musulmai, an kiyaye masu, za a sami a cikakken zaman lafiya in Allah ya yarda. To kuma kamar yadda ka faɗa, a wajen tarurruka, kasan shi tarurruka ana zuwa a yi taro, a faɗi magana mai daɗi, to amma bayan mun koma gidajenmu, me muke yi da communique ɗin conferences ɗin nan, da outcomes ɗin resolutions ɗin meetings ɗin nan? Wannan shine yake tabbatar da shin zukatanmu suna tare da taron, ko kawai taro ne na mu je mu ga juna, mu sha ruwa, mu ci abinci, mu kwanta a ɗakuna, mu haɗu da juna, mu watse. To, na.
Idan irin wannan abu kin so ana iya gane cewar laifuffuka suna iya bayyana na kowane ɓangare.
Haka ne.
Ɓangaren mahukunta, Profesa, a baya za a ga gwamnatocin baya suna da ƙoƙari wajen faɗakar da al'umma abin da ya cancanci rayuwarsu na kowane ɓangare. Wannan kan shiga nan, wannan kan shiga nan. Misali, akwai hukumar nan ta NOA, wacce take ƙoƙari wajen faɗakar da al'umma. Za ka ga mahukuntan baya an mai da muhimmanci akan wannan ɓangare da gwamnatoci suke faɗakar da al'umma rayuwarsu.
Na goyi bayan ka 100%.
Yanzu a wannan
Na goyi bayan ka saboda na ɗan san wani abu.
Yawwa.
Daga cikin abin da na sani, na taɓa sanin cewa akwai shekara ɗaya ko biyu da NOA ba zero budget take da shi. Wato banda albashin kila ma'aikatanta, ba ta da ko naira ɗaya da aka yi mata budget na wannan muhimmin aiki da take yi na faɗakar da al'umma. Ga kafafen yaɗa labarai muna da su, ga private owned gidajen media, ga na gwamnati, amma za ka samu kila da wahala kaga ana jawo su jiki, ana ƙoƙarin tallafa masu, ana ƙoƙarin ƙarfafan su domin su isar wa al'umma da saƙonni, a faɗakar da mutane. To lallai na goyi bayan ka cewa akwai rauni ƙwarai da gaske wajen faɗakar da al'umma akan manufofi da abubuwan da aka sa gaba da yadda ya kamata al'umma su kasance a zamantakewansu. Har a cikin curriculum ɗinmu akwai ci baya, akwai kusuri, akwai abubuwa da da suke da matukan muhimmanci, amma za ka ga ana sakaci da su saboda wasu dalilai, Allahu a'lam, wajen yaya ake tarbiyyan nash ɗin ma, ya ake tarbiyyan masu tasowa. To da haka dai duka waɗannan abubuwan abubuwa ne da ya kamata lallai a mai da hankali a kansu, ba hukuma kaɗai ba, har da dukkan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaurawa haƙƙi da nauyi na isar da saƙo.